Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, ga ci gaban labarin Bamagujiya kashi na 14. Har Baba Larai ta juya za ta tafi, ta juyo ta ce, "'Yar nan, ki iya bakin ƙoƙari, ki ga baki ba da ƙofar da za a gane da damuwa tsakaninki da mijinki ba, kin ji?" Amsawa ta da, "To baba, na gode, Allah ya bar ƙauna." Ko bayan fitar Baba Larai ta daɗe a tsaye kafin ta shiga ɗakinta ta rubuta masa gajeren saƙo ta tura masa. Lokacin yana tare da Najib a gidansu ya ji alamar shigowar saƙo. Najib ya tambaye shi ya ce, "Waye?" Zaro wayar ya daga aljihunsa ya buɗe saƙon, murmushi ya dubi Najib ya ce, "Ban san me yasa muke kokawa da zuciyata wajen tabbatarwa kaina web ba za ta aikata ba. Amma wani sashen na zuciyata yana gargaɗi na ɗan adam a cikin sakanni yakan canza ɗabi'a." Murmushi Najib ya ce, "Guy, kana masifar son yarinyar nan. Kada ka ba wa munafukai dama su shiga tsakaninku. Kada fa ka manta a kanta ka rantse za ka iya yin komai. To me ma idan tana smoking ɗin? Kawai haƙuri za ka yi ku ci gaba da rayuwarku a haka." Miƙewa ya ce, "Ko da wife na smoking zan iya rayuwa da ita, ba don abin ya girgiza ni. Najib, duk da na sani kai ma baka goyon bayan aurena da Biba. Ka faɗa min wannan shiri ne, makirci ne, haka Kilishi ma da na faɗa mata ta ce min wannan ƙarya ne. Habibatullah ba za ta taɓa aikata ɓarnan nan ba. Sannan ta kuma horo na a karo na barkatai. Na ƙara sa ido a takun zaman gidana. Najib, na yarda Bibata ba ta shaye-shaye, amma to me yake sa ta bacci? Tunda na dawo kullum cikin bacci take." Miƙewa Najib yayi yana cewa, "Kada ka yi mata hukunci da baccinta, wai ma watan Kano da dawowa ne." Bai san me alaƙar tambayarsa da tambayar da Najib ya yi masa ba, amma haka ya ce masa, "Biyu, na shiga na uku. Ina tunanin ma sati mai zuwa zan koma." Murmushi Najib ya ce, "Kuma sau nawa ka kusance ta daga dawowarka zuwa yanzu?" Kafe Najib ya yi da ido, Najib ya numfasa ya ce, "Ta iya yiwa kai ne matsalar, ko lokacin da kana London kullum maganarka ka yi missing missing Biba. Ta yiwu ka sake jefa ƙwallo a raga ne, tunda na ga Kalisa tunda ta samu ciki. Ba ta da aiki sai bacci, ƙila ita ma nata ne ya zo da haka." Dariya Habib ya ce, "Da gaske zai iya zama hakan ko?" Ɗaga masa kai ya ce, "Don tabbatarwa kana zuwa gida ka ɗauke ta kuje duba ta. Hakan zai cire maka kokwanto." Numfasawa ya suka yi musabaha tare da sallama, kowa ya kama gabansa. Zuciyar Habib ta kasa gasgata masa abubuwan da ya gani, amma shaiɗan ya hana sa taka rawarsa na son sai ya tabbatar masa. Ko da ya shiga gidan bai yi ƙasa a gwiwa ba ya nufi fat ɗinta. Kausar na ƙoƙarin ɗauke masa hankali da salon ƙissarta. Ya watsa mata wani mugun kallo. Ya buɗe ƙofar ya fice ya nufi sashen Biba, tana zaune saman sallaya. Da alamun sallah ta idar. Hudes na zaune a gabanta da kayan wasa, yana ta ‘'yan ƙararrakinsa kamar gyare. Inda ita kuma ta kifa kanta a cinyarta, bacci na fuskarta. Ta ji an buɗe ƙofar, ta ɗago idonta cike da mayan bacci ta sauke su cikin nasa. Shi ɗin ma itan yake kallo, fuskarsa babu wani yanayi da za ka tantance walwala ko akasinta. Haka ya tako ya zauna yana ɗaukar Hudes, da ganin uban nasa ya sa shi sakin wasan da yake ya fara miƙa masa hannu. Lakacewa yaron kumatu yana mai da dubansa gare ta ya ce, "Me yake damunki?" Yanayin yadda ya tambayar ya sa ta kasa gane me yake nufi, sai kawai ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Wallahi tallahi Hero, ko maganin mura ban taɓa sha ba da niyyar ya fitar da ni daga hayyacina. Filis, kada ka fara ɗasawa rayuwata ko kwanto. Bayan Allah ban da wani gata bayan." Rufe mata baki ya ce, "Ya isa, na sani ina nufin game da lafiyarki, kamar akwai wani abu da ke damun jikinki. Ina ganin saɓanin yadda na san ki." Numfashi ta sauke ta ce, "Ni babu abin da yake damuna. Yanzu ɗazu ne ma kafin shigowarka ta farko kaina ya yi ciwo, shi ne na je na kwanta bacci ya ɗauke." Jinjina kai ya ce, "Tashi ki raka ni unguwa." Da sauri ta dube sa. Ya ɗaga mata gira, ta sani yadda ya haɗe ya ci ganye. Ta tabbata babu kalmar da ta isa ta furta masa da zai saurare ta.
Haka ne ya sa ta miƙewa, ya ɗauki Hudet suka fita. A babban falo suka wuce. Kausar ita ce ta yi mata sannu, ba ta samu damar amsawa ba saboda wani malolan baƙin kishi da takaici da yake neman kassara mata zuciya. Har suka shiga mota suka tayar, tana ta takaicinta. Jifa ta yi da glass cup na hannunta, ta cire ɗan kwalinta ta jefar, ta nufi ɗakinta kamar sabon kamun hauka. Ta ɗauki wayarta ta kira lambar Dida, tana ɗagawa ta ce, "Sai da na ce miki mu canza salo, wannan ba zai yiwu ba, kika ce zai yiwu. To yanzu mai gari ya waya, mun haɗa makircin ƙarshe gashi can ya ɗauke ta da ɗanta sun fice. Ni kam haƙurina ya ƙare a gidan nan, babban burina ko zan rasa in ga na raba shi da wannan 'yar iskar yarinyar. Wallahi in dai tana rayuwa a da'irarsa ba zai taɓa kallon wata mace ba." Tsaki Dida ta yi ta ce, "Ni fa wallahi da kin bi shawarata da tuni ta bar mana gidan nan, amma kika tsaya kina cewa wai kin fi so ki bi komai a sannu. To ai ga sannin nan kina gani mijinki kusan shekara da watanni ya gagare ki, sai dai ki ji dariyarsa a maƙotan." Ci gaba suka yi da tattaunawa, can suka yi sallama. Dida ta ce za su san yadda za su yi. Ita kam Kausar ba ta yarda da shawarar Dida ba, ta kira Hajiyan Ƙofa. Bugu ɗaya ta ɗaga ta ce, "Hajiya, ni fa lamarin nan ya fara isata. Wallahi idan bata bar shi ba ni zan bar shi. Mama ta ce mu shigarwa da boka na bakin kogi magana, ke kin ce a'a. Kuma alamu sun nuna ita ma hanyar da kika ce kar mu bi ita yake bi. Yanzu a ce duk kyauna da ƙirata ba ke prince ba. In dai ba aikin asiri ba, haba Hajiya, a duba wannan lamarin fa. Mazan titi ma haɗiyar yawo suke yi idan sun gani, sai mijina ne zai ce ban yi masa ba. Ni kam na gaji, wallahi na gaji. Sha'awar Habib na neman kashe ni." Murmushi Hajiyan Ƙofa ta yi ta ce, "Yaro yaro ne, to ke banda abinki kina tunanin akwai asirin da yake cin waɗannan kafaffun mutanen ne? Haba Kausar, kamar ba a wannan ahalin aka tsirar da ke ba. Ai in faɗa miki, in dai jinin Kalin ne to ba asiri ba, ko tsafi ne asarar kuɗinki kawai zaki. Ba sa jin hayaƙi da kiranyi. Kausar, mantawa ma kika yi, shekara nawa kika yi ke da uwarki kuna ɓadda kuɗi wajen ganin kun samu Habibu, amma ya ƙi samuwa. To ki nutsu, wannan aikin ba na gaggawa ba ne. Akwai shirin da nake duk za ku ji shi, amma sai bayan Habib ya koma shi ne aikin zai fi tafiya yadda ake so. Ke ni fa Kausar na daɗe da ƙayyadewa wannan bamagujiyar adadin kwanakinta a wannan gidan. Ke dai ki duk mai yiwuwa ki ga kin cusa kokwanto a zuciyarsa kafin ya bar ƙasar nan." Kwantar da murya Kausar ta yi ta ce, "Kina gani fa na sa mata kaskon shisha da kwalin sigari da kwalbar maganin mura har uku, har buɗewa ne na zubar a ƙasan kafet. Hajiya, sigarin fa har kunna ta ne, sai da ta ƙare na kashe, kuma na zubar da tokar a kafet ɗin, amma hakan bai sa ya ji wani ɗar ba. Yanzu haka ma ya ɗauke ta da ɗan sun fice sun bar ni a gidan ni kaɗai." Murmushi Hajiyan Ƙofa ta yi, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Zan rubuto miki mataki na gaba." Saurin katse wayar ta yi lokacin da ta ji an turo ƙofar. Daga bakin ƙofar ya tsaya fuskarsa a washe, kai ba za ka ce ya taɓa shiga damuwa ba. Ya tsaya yana kallon Kausar, ta ja numfashi tare da ƙoƙarin saita nutsuwarta. Don ta sani ƙaramin abu baya kawo sa ɗakinta, ta ce, "Ina farin ciki da farin cikin mai sani farin ciki. Hala an yi maka albishir da sarautar dutse ne?" Murmushi ya kwantar da kansa jikin ƙofa ya ce, "Zan iya samun taimako daga gare ki? Wife ce take son wainar fulawa ta manja." Murmushi ta yi ta ce, "To ai akwai komai a kicin ɗin, ta yi mana." Murmushi ya ce, "Ba ta da lafiya, ashe duk wannan kasalar shiga ciki ne gare ta." Da wani mugun sauri ta ɗago ta ce, "Ciki kuma?" Annurin fuskarsa ne ya ɗauke ya zuba mata manyan luhu-luhun ice ɗinsa. Nan da nan ta duburburce ta ce, "Nothing, kar ka kawo komai a ranka. Kawai na ga Hudes bai fi 5 months ba. Na ji tsoffi suna cewa idan yaro ya sha ciki lalacewa yake." Juyawa ya fice yana cewa, "Babu abin da zai same shi, zan tafi da su London a kula da su a can. Ina jiran ki kawo min wainar." Da wannan ya fice, ta zube a ƙasa ta ɗora hannu a ka tana shirin rusa ihu. Ta yi saurin toshe bakinta, ta miƙe jiri na ɗibanta, ta nufi kicin ɗin falon. Har ta haɗa kayan wainar wata zuciyar ta hana ta, kawai ta yi komawarta ɗaki. Shi ma yana can yana ta lelan matarsa, ya manta da batun wata wainar. Bai fito a ɗakin ba sai 12:30 suka yi sallama ya tafi ya kwanta. Kacokan ya ɗauki kulawarsa da tattalinsa ya ɗora wa kanta.
Ita da cikinta da ɗansu gefe kuma kullum sabbin abubuwa ɓullowa suke. Zaman kullum ƙara rikicewa yake yi. Kausar ta dage kuma tana samun nasara, don ma Ubangiji yana tare da mai gaskiya a duk inda yake, baya sanya makircinta yin dogon zango. To yau ma tun safe ya yi asibancin tafiya Lagos zai karɓo saƙo da ke tafiyarsa saura kwanaki 3. Biba ke kwance a ɗaki ko falon ta kasa fitowa saboda zazzaɓi, bata san wainar da ake toyawa a wajen ba. Sai yamma liƙis ta ji hargowar mutane a babban falon. Zuciyarta bata bata ta je ta ga suwaye ba, tunaninta mutanen Kausar ne. A hankali ta ji hayaniyar na matsota, ta tashi da sauri da ke a kwance take. Daga ita sai under skirt, ta ɗauki hijab, bata kai da sawa ba aka buɗe ƙofar aka shigo. Babu zato babu tsammani ta ji wani ƙato da aka ci kwikwiyo yana cewa, "Hajiya, ki taimake ni, ki ce su sake ni. Wallahi ba halina ba ne, ke ce kika takura sai na zo. Hajiya, idan suka kashe ni ya iyata za ta yi? Ni kaɗai ta haifa, saboda lafiyarta na yarda da sharaɗin da kika gindaya mu na zuwa yau mijinki baya nan." Bata gane komai cikin maganganun da saurayin yake yi ba, sai dai bin waɗanda suke zagaye da shi da kallo da take yi. Mai martaba Alhaji kuma mahaifin Kausar, Hajiyan Ƙofa, Hajiyan Soro da Jakadiya, sai Baba Larai da ke ta sharar hawaye da Hudes a bayanta. Sai Hajiya Mandiya Kausar da ke ta taunar cingam. Cikin rawar murya Biba ta ce, "Wai me ke faruwa ne? Waye kai?" Wata shaƙa mai martaba ya yi mata da ta sanya numfashinta ɗaukewa, ya yi watsi da ita a gefe. Cikin ƙunar zuciya ya ce, "Shi ya sa tun farko na ƙi amincewa Habib auren wannan bamagujiyar yarinya. Saboda duk yanda ka kai ga son ka ga sun yi daidai, ba za su yi maka daidai ba, domin ba su gaji daidai ɗin ba. Mutanen da suke bautar gumaka da duwatsu a ce su ne za ka zaɓa wa 'ya'yanka matsayin uwa. Tur da wannan zaɓin, wannan zaɓin tumin dare ne." Hajiyan Soro ta ce, "Allah ya taimake ka, duk da an ce ba a shaidar mutum, amma fa komai yakan nuna alama. Habibatullah ba ta yi kama da wacce za ta aika." Tsawa ya buga mata ya nuna ta da yatsa ya ce, "Da ke da Umma Salama bakin ku ɗaya, kuna goyon bayan rashin gaskiya, to bari ku ji. Wallahi tallahi na rantse da girman Allah, yau yarinyar nan sai ta bar cikin ahalina. Ni a matsayina na uban da ya haifi Habib, na sauwaƙe mata aurensa, kuma mun karɓi Ibrahim, ta fito ta fice min daga gidan ɗana kafin na sa a fitar da ita." Cikin ƙunan zuciya, ɓarin jiki da tashin hankali ta miƙe tsaye, idanunta na ganin duhu, ta nufi wardrobe domin ɗauko kayanta ta sa. Hajiyan Ƙofa ta ce, "Matsiyaciya, uban me kika zo da shi da za ki ɗauka? Ina haka aka zo da ke a cikin tsumma, za ki wani buɗe wardrobe, kin ga maza zo ki kama hanya kafin dare ya yi miki." Lumshe idanunta ta yi ta juyo ta dube su ta girgiza kai, zuwa yanzu furucinta ya ƙare. Ba ta da wata kalma da za ta iya furtawa domin kare kanta. Tabbas komai nisan gona dole za a je kunyar ƙarshe. Wannan shine dalilin farko da ya sa ta ji a ranta za ta iya rabuwa da Habib, rabuwa ta har abada. Ƙofa ta nufa tana shirin fita, ta juyo ta dubi Hudes da ke bayan Baba Lare. Kawai sai ta ji wani kuka ya ƙwace mata. Ta matsa ta kai hannu za ta kwance shi, Baba Larai ba ta yi mata gardama ba, ta kwanto mata shi. Hajiyan Ƙofa ta yi saurin karɓe shi tana cewa, "Allah ya kiyaye ya ƙara raɓar jikin wannan annamimiyar matar maciya amanar ƙauna, ke kam kin cika butulu." Wani kallo ta bi Hajiyan Ƙofa da shi ta juya ta fice da sauri. Hajiyan Soro na ƙwalla mata kira amma ba ta juyo ba saboda zuciyarta ta riga ta gama ƙeƙashewa, ba ta jin daidai da sakan ɗaya za ta iya ƙarawa cikin wannan ahalin, gara ta fita kamar yadda suka shirya tozarta ta da yi mata ƙazafi. Abin takaici da mamaki, wai mai gadin da komai a gidan ita take yi masa shine na cewa da ita Umma ta gaida Aisha, wai har da cewa a je a ci gaba da tallan burkutu. Ko tana cikin hayyaci, itan ba ma'abociyar kula kowane shirme ba ce, bare yanzu da take jin jiri na ɗaukar ta, ba ta iya gane komai, kawai daɓa ƙafarta take yi ta ko'ina. Ba ta yi aune ba, ba ta san me ke faruwa ba, kawai sai buɗe idanu ta yi ta ganta a gadon asibiti, hannunta da ƙafarta manne da bandeji. Ta ringa raba idanu tana kallon asibitin da wani irin yanayi na rashin tabbaci. Ji ta yi an ce mata sannu.
Karkaɗa akalar idanunta kan wanda ke maganar cikin yanayi na rashin madafa, ta zuba masa idanu tana son tuno inda ta san shi, ta kasa tunawa. Ganin yana nufota ya sa ta janye injin idanunta daga kansa ta zuba wa silin idanu. Hakan ya ba shi damar matsowa har inda take, ya zuba mata idanu a hankali ya ce, "Ina ne yanzu yake miki ciwo?" Shiru ta yi masa, brain na ta tariyo mata dalilin faɗawarta wannan halin. Ta yunƙura za ta tashi, da sauri mutumin ya riƙe ta tare da ƙwala wata nurse kira, suka taimaka mata ta tashi zaune. Ta dube su cikin rashin hayyaci ta ce, "Kwana na nawa ana?" Kallon juna suka yi, namijin ya ce, "Biyu." Cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku, ɗana Hudais ina yake, a wani hali yake yanzu?" Babu mai amsar wannan tambayar tata domin ba su san komai game da ita ba. Har gara ma Dr. Amin, shi yana yi wa yanayinta kallon sani, amma ya rasa gane inda ya santa. Kalmar ta ɗaya ta sanya shi jin wata faɗuwar gaba ta ɗarsar masa. Hawaye ne ya rinƙa zubo mata wani na bin wani, ta ɗago cikin kuka marar sauti ta ce, "Don Allah ku taimaka min ku faɗa min halin da Sudat yake ciki. Ina jin tsoron kada wani abu ya same shi, gashi mahaifinsa baya gari." Dafa gefen gadon Dr. Amin yayi ya ce, "Ki yi haƙuri, kin ga yanzu ba ki da lafiya. Ƙafarki akwai ciwo sakamakon accident ɗin da kika samu, kuma abin da ke cikinki yana samun barazanar zubewa. Idan kika cika takurawa da tunani, komai zai iya faruwa." Bata ce masa komai ba kuma bata daina kukan da take yi ba, ta kwantar da kanta akan cinyarta. Can ta ɗago ta ce, "Wai a nan ɗin wane gari ne?" Nurse Zainab ce ta ce, "Kina Abuja ne, ko kin san wani a nan ɗin?" Da mugun sauri ta ɗago ta ce, "Me ya kawo ni Abuja?" Magana ce ta shaƙe ta saboda irin kallon da Dr. Amin yake yi mata, ta kawar da kai, ta fara ƙosawa da wannan mugun kallon nashi da ta rasa dalilinsa. Kwanciyarta nurse ɗin ta taimaka mata ta gyara, dakta ya fita yana cewa Zainab ta bata kulawa. Zai je gida ya ɗan huta, idan ya dawo za a kwance wannan bandejin a ci gaba da treatment ɗin ƙafar, a kula sosai. Jinjina masa kai ta yi, ya dubi Biba ya ce, "Madam, ko kina buƙatar a taho miki da wani abu?" Bai samu arzikin ko ɗaga hannu ba, hakan ya tabbatar masa wannan duk inda ta fito miskilar gaske ce. Bai takura kansa da son sai ya ji daga gare ta ba, ya juya ya fice yana jin wani irin yanayi mai nauyi game da ita a zuciyarsa. Sai dai shi da kansa gargaɗin kansa yake domin yanayin ya nuna ita ɗin matar wani ce ko kuma sakin wani ce. Da wannan mutuwar jikin ya isa gidansa, ya buɗe ya shiga, ya yi fakin ya fito ya nufi ƙofar da za ta sada shi da asalin cikin falon gidan. Ya buɗe ya shiga, babu kowa a falon, don haka kai tsaye ya nufi sama. A can ya jiyo hayaniyar yaran, ya isa ya buɗe ɗakin nasu, suna ta wasansu, suna ganinsa suka yo kansa suna oyoyo da. Kama hannunsu ya yi yana musu ‘yar gajeruwar dariya ya ce, "Ina mom ɗinku?" Ƙaramin ne ya karyar da kai ya ce, "Yau mom hutu take ji, ta ce kada mu dame ta." Ya san ƙiriniyarsu, shi ya sa ya saki hannunsu ya ce, "Okay, ku je ku yi alwala, bari na yi wanka na zo mu yi jam'in sallah azahar." Shigewa ciki yaran maza biyu suka yi da gudu, ya yi murmushi ya nufi ɗakin uwar gidan nasa. Ya buɗe, tana kwance a gadon tana latsa waya, tana ganinsa. Ta tashi tana yi masa murmushi, ta taro sa ta yi hugging nasa tare da kissing ƙirjinsa ta ce, "You are welcome, my jannati." Shafa kanta ya ce, "Welcome, sweetie, ya fama da ƙiriniyar yara?" Rausar da kai ta yi ta ce, "Sun dame ni Habibati, shi yasa na ce su je su yi playing game su bar ni na huta." Safina kenan, macen gaske, ta samu lambar yabo wajen iya kula da miji. Matsalar ta ɗaya baƙin kishi, ko kaɗan ba ta ƙaunar ta ga wata mace ta raɓi mijinta. Wannan ya sa ba ta ƙaunar duk wani abu da zai sa mijinta ya ji a ransa ta cancanci ya yi mata kishiya. Ta gwammace ko za ta sha wahala ita dai ta sha in dai za ta rayu da Dr. Amin ɗinta ita kaɗai. Wannan kenan. Jansa ta yi har bathroom suka yi wanka suka fito, ta je suka yi sallah su da yaransu, sannan suka zauna cin abinci. Suna cin abincin zuciyarsa na gurin patient ɗinsa. Yarinyar ta tsaye masa a rai. Yana son jin dalilin barowarta gida, shi kam yanayinta yana nuna masa duk inda ta fito babban gida ne. Ba ta yi masa kama da matar yara ba. To yau ɗin ma bai iya ba wa Safiya labarin patient ɗin tasa da bai san sunanta ba, sai ita ce ta ce, "Ni kam sweetie, Ya labarin yarinyar da ka ce tsautsayi ya sa ka bige ta a Kano, amma ka kawo ta asibitinka saboda ka ba ta kulawa? Numfashi ya sauke ya ce, har yanzu babu wani labari game da ita, sai dai yanayi yana nuna ita ɗin matar wani ce. In ma mutuwar aure ya sa ta baro gidanta ko kuma wata babbar damuwa, to ko ma dai me, ina son ta ƙara samun sauƙi sai mu yi magana a nutse. Jinjina kai ta yi tare da cewa, to Allah ya sa mu ji alkhairi. Amsawa ya yi da amin, ya miƙe ya ce, ina jin bacci, zan je na ɗan kwanta, ki tashi ni. Ita ma miƙewa ta yi suka tafi ɗakin tare suka kwanta suna ‘yar hirarsu ta ma'aurata har bacci ya ɗauke su. Kwanan Habib ɗaya a Lagos hankalinsa ya dawo gida saboda yinin da yana kiran wayar Biba tana ringin amma ba a ɗagawa. Gashi duk wani wanda zai samu bayani ta gurinsa ya kira, wanda ya ɗaga ne zai ce masa kawai ya dawo gida babu lafiya. Wasu kuwa ba sa ɗagawa. Lokacin da Najib da Hajiya Kilishi suka sanar da shi gidan babu lafiya, dare ya yi nisa don aƙalla lokacin 12 ta wuce. Dole ta sa ya yi kwanan zaune sai wajen asuba ya samu bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Aikan babu shiri ya tashi saboda ko a mafarkin bai ga alkhairi ba. Ƙarfe 8 jirginsa ya ɗaga sai birnin Dutse. Ya yi sa'a kuwa Najib na jiransa, kai tsaye gidansa ya nufa da shi cike da tausayin halin da aminin nasa zai zama a ciki. Shi dai ya haƙiƙance duk wannan abin da aka ci ya faru, ko da Habib kamawa ya da idanunsa yadda yake son yarinyar nan ba zai taɓa yanke hukuncin da mai martaba ya yanke wa aurensu ba. Tun daga babban falon ya fara fuskantar tabbas gidan ba lafiya lau yake ba, domin kuwa babu wata alama da take nuna an gyara shi. Haka ya kutsa sashin Biba yana ƙwala mata kira amma shiru. Yanda ya ga ɗakin a hargitse, kayanta duk a baje a ƙasa, ya sa gabansa faɗuwa. Ya juya ga Habib ya ce, ba ta da lafiya ne? Sun koyar da kai Najib ya yi, ya riƙe kafaɗarsa da ƙarfi ya jijjiga shi ya ce, ka sanar da ni me ya faru da wife bayan tafiyata. Janyewa ya ce, ka zo mu je cikin gida za ka ji komai. To da ke neman bayani yake yi bai yi musu bai ce, na san ma ba zai wuce suna can ba. Da wannan suka fita suka nufi gidan sarauta. Suna zuwa ya fita a motar, ko fakin Najib bai kama ba. Ya shige ciki yana kwalawa Kilishi kira. Tana ɗakinta tana ba Hudes madara ta ji kiran nasa, gabanta ya yanke ya faɗi. Ta san yau hauka ne a gidan har sai an yi kamar a yi masa turu. Miƙewa ta ta fita, yana ganin Hudes a hannunta ya ce, ina wife ɗina take? Kilishi, jikin nata ne ya matsa ne? Sun koyar da kai ta yi, hawaye na zubo mata ta ce, tabbas Habibu, wallahi tallahi Habibatullah ba ta cikin mutane masu dauɗa da zunubin zina. Amma kash, abin tur da Allah wadare, an yi amfani da wani saurayi da kuma shaidar da mai gadin gidanka ya bayar. An kitsawa mai martaba ƙarya da gaskiya akan cewa tun lokacin da ka tafi London Biba ke kawo maza gidanka. Sai jiya asirinta ya tonu. Habib, mai martaba ya yi ma Biba korar kare tare da aron bakinka ya datse igiyoyin auren da ke tsakaninku. Bayan haka kuma ya karɓe Ibrahim daga gare ta. Wallahi tun jiyan da abin ya faru, na baza mutane su lalubo min ita don na haƙiƙance wannan ƙazafi ne, ƙage ne. Tun da Kilishi ta fara maganar jikin Habib ya ɗauki wata rawa ya miƙe tsaye da nufin ya fice, jiri ya fara ɗaukarsa. Dole ya koma ya zauna tare da dafa kansa da ke sara masa da ƙarfi, jikinsa na ƙara ɗaukar tsuma. Ya furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akalibni khairan minha. Ya yi wannan furcin ya fi sau 20 kafin ya aro juriya ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir ya zuba su a kan Kilishi ya ce, yanzu ina ta tafi? Cikin sarƙewar murya Kilishi ta ce, inda na san inda ta tafi da ba za ka ji me ya faru ba Habib. Sake dafa kansa yana ayyana abubuwa da yawa, tabbas ta tabbata wannan tsabar sharri ne da makirci aka ƙulla wa Habiba. Ko kaɗan bai ga laifinta ba domin Hausawa sun ci, in wani ya ƙi ka da yini, wani da shekara yake neman ka, kuma ƙasar Allah mai yalwa ce. In aka ƙyamace ka a nan, idan ka yi gaba murna za a yi da kai. Amma shi ma ya kamata kafin ta tafi ta dube shi me ma ya sa ba ta kira shi ba, ya nema musu mafita domin ya haƙiƙance ko shari'a ba ta isa raba shi da matarsa ba matuƙar yana numfashi a doron duniya, bare kuma ma akan ƙarya da son zuciya.
Masu sauraronmu, za mu dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba. Cikin wannan littafin naku mai suna Bamagujiya, wanda Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa. Mu haɗa shirinmu na gaba, masu sauraro.